Na yi mamakin yadda wasu gwamnoni ke zagin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kan sauyin kuɗi, inji Kwankwaso. Ɗan takarar shugaban Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ya yi mamakin yadda wasu gwamnonin APC na zagi ko sukar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari akan sauyin kuɗi. A wani saƙo da ɗan takarar ya wallafa a shafin nashi na Twitter, ya ce bai taɓa tunanin cewa hakan zai faru ba, har za a kai ga matakin da wasu daga cikin gwamnonin za su fito su riƙa zagin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Hakika na yi mamakin yadda wannan abubuwa suke faruwa, kuma abin sai ya baka mamaki, shin wai me ke damun su? Tsohon gwamnan na jihar Kano ya ce wataƙila kuma maganar EFCC cewa wasu daga cikin sun ɓoye biliyoyin kuɗaɗe a gidajen nasu haka take. Don haka wannan tsari da aka zo da shi zai mayar da biliyoyin kuɗin da suka sace tamkar yayi ko takardu marasa amfani. Ina ga wannan shine dalilin da suka fusata, in ji Kwankwaso. Ya ƙara cewa gwamnonin suna yi ne ba don ƙaunar talakawansu ba, domin ko a cewarsa babu wani dalili ko hujjar da suka nuna cewa suna ƙaunar talakawansu. Kwankwaso ya kuma ce jam'iyyarsa za ta taimaka wa gwamnatin tarayya musamman a ranar zaɓe wajen sanya idanu domin taimakawa EFCC da 'yan sanda da sauran hukumomi wajen fallasa masu amfani da kuɗi domin sayen ƙuri'a.